Ya kama zuciyarka ya jefa ta a cikinsa, ya jefa ta cikin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da wani talauci, da wani ciwo, da wani hayaniyar duniya duk ba za ka ji shi ba. Sai ka dinga jin, sai ka ji shi kamar hira ake ma. To na roƙi Ubangiji ya kai ku wannan matsayi. Allah ya sa ya kai ku matsayin da za ku manta duk wani musiba ta duniya. Ita musibar duniya ma Allah ka narke ta a gurin ku. Allah sa ku narke ta ku haɗiye ta gaba ki ɗaya. Da yunwa, da talauci, da ƙishirwa, Allah ya sa duk haɗiye shi. Duk babu shi a gurin ku. Allah ya narkar da shi, ba mu wadata ta sa. Allah ya ba mu wadata wacce take hissiya da ma'anawiya. Allah ya sa mu wadata da manzon Allah. Allah ka wadata mu da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka wadata mu Shehu Ibrahim. Allah ka ba mu sirrin Shehu Ibrahim. Allah ka ba mu sirrin Shehu Tijani. To waɗannan su ne muntaha. Su ne muntaha kenan. In an kai wannan an kai muntaha. Ya zama da'iman ga annabi, ga Shehu Tijani, ga Shehu Ibrahim. To duk an tsaya, an tsaya kenan. Duk abu ɗaya ne fa. Abu ɗaya ne tak aka maimaita shi haka. Wanda ya kai wani ya huta. Ya huta, ya samu arzikin duniya da lahira. Mun samu arzikin duniya da lahira. Ni Allah ya min arzikin duniya da lahira. Ni Ubangiji Allah ya min arziki tun kanki ni. Kuma gashi na kuna gani. Kun ga yanzu ba lafiya nake da ita ba. Kuna gani sanda ma sai ya ɗauka. Amma da sutura da Allah ya min. Inda ba na Allah ya min sutura ba, yadda nake ɗin nan ba lafiya ba, sai dai bara. A sai bara. To Allah ya min sutura. Wanda yake tare da ni ma zai arziki. Allah ya min sutura, ya rufa min asiri duniya da lahira. Allah kuma ya wa zuri'an mu da ƴaƴayen mu da ƴaƴan da ku da ƴaƴanku da namu da dukkan mutanen mu, Allah ya musu sutura. Allah ka rufa musu asiri. Allah ya mana jagora. Allah ya jefa mu a halara tasa. Allah ya ban mu nasa. Allah ka jefa mu a halarar manzon Allah. Allah ka jefa mu a halarar Shehu Tijani. Allah ka jefa mu a halarar Shehu Ibrahim. Allah ka sa Shehu Ibrahim ya kama hannun mai dankawa a Shehu Tijani. Shehu Tijani kuma ya kama hannun mai dankawa manzon Allah. Manzon Allah kuma shi ke ne ke da Allah to ga sunan. Kenan mu samu shuhudi. Mu shiga aljanna ba wahala. Ko yanzu a cikin aljanna muke. A cikin aljanna muke. Wanda ya zama ba kowa a gurin sai Allah, to a cikin aljanna yake. Duk mutumin da zuciyarsa take tare da Allah, to a cikin aljanna yake. Duk mutumin da yake ganin wani Allah, to a wuta yake. Duk mutumin da yake ganin wani Allah, Allah ne mutum ne zai masa, to a wuta yake. Ni da mutane ba mutane sun ana cewa ana wahala ba. To a zahiri ake ganin wahala, amma hakika ba wahala ake ba. A zahiri ake ganin wahala, ba wahala, ba a wahala. Wanda jadi ya ɗan tasarrufin Allah ne, amma ba wahala, ba wata wahala da ake yi. A cikin ake ganin mutum in ya koma ga Allah ya zama na manzon Allah ba zai ga wahala ba. Sai ga wahala, sai ga daɗi ne. Duniya zai dinga jin zuciyarsa kamar wani abu aka sa a cikin zuciyarsa aka narka shi na lazza. Ya fi ƙarfin a faɗa, haka zai dinga jin ruhinsa. Da kan haye koma ga Allah. In koma ga Allah, bai san da ma zai mutu ba. Sai kawai farka ya ganshi a ƙofar aljanna. Amma su wani ɗaukar rai, su wani kaza ka ji hijabi ne. Sai kawai farka duka na ce ka ga aljanna, ka sa gidanka. Ki je. Bai, wanda ya samu manzon Allah, ya samu Shehu Tijjani, ya samu Shehu Ibrahim, haka zai masa. To ni kuma na roƙi Allah, Allah ya baku. Allah ya baku Shehu Ibrahim. Allah ya baku manzon Allah. Allah ya lamunce muku.
Amin, amin.
Irin buƙatar da kuke Allah ya lamunce. Amin. Duk irin abin da kuke so Allah ya lamunce. Ni mun zauna da Shehu Gizun ya lamunce min, ya ce in dai an zo da buƙata, aka mun buƙata. In dai har an zo, in dai har na ji da kunne, har an faɗa min da kunne na ji, to buƙatar ta biya. Ba sai an addu'a ba. In an ce kaza kaza nake, shikenan, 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 ta tafi. To kuma Allah ya baku wannan mukamin. Allah kai ku kuma. Allah kai ku mukamin da ku ji abu da kunne. In dai kunnen ka ya ji abin, to abin za a samu natija. In ku abin ba zai yiwu ba da shi dan a cikinsa ba za a faɗa maka ba. In dai da sharri a cikin ba za ko ya zo ba zai iya faɗa ba. Inda duniya cin abin. To mu nan ba duniya sai Allah. To ya kamata kuma ku kula. Ku kama Allah. Amma ne muku addu'a, wannan addu'a kuma hijaba ce. Wannan addu'a da abubuwan da na faɗa duk Allah ya amsa. Allah zai ku sutura. Allah kuma zai gyara lamarin, gyara ƴaƴanku. Iyayenmu kuma Allah ya gafarta musu. Allah ya ba su yardar Allah. Allah ya ba su yardar manzon Allah. Allah ya ba su yardar Ibrahim. Mu kuma Allah ka ba mu yardar manzon Allah. Lokacin dukkan wanda yake nan, dukkan wanda yake nan da mutane na, lokacin dukkan wanda yake nan, Allah Ubangiji ka jibinta lamarinsa. Allah ka masa arziki babu wahala. Lokacin dukkan wanda yake nan, dukkan wanda yake ce zawiya na dan zawiya, Ubangiji ka masa arziki. Allah ka ba shi arziki ba wuya. Allah ka ba shi arziki ba wahala. Allah ka sada shi da manzon Allah. Allah ka buɗe ruhinsa ka jefa masa Ibrahim. Lokacin dukkan wanda yake nan, Allah ka buɗe ruhinsa jefa masa sirrin manzon Allah. Ubangiji na roƙe ka da waɗannan, Allah ka lamunce musu. Allah ka lamunce musu jama'a cikin dukkan su, Allah ya lamunce musu wannan. Allah ka lamunce musu.